إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu aka mana safi Asabar 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 21 ga watan biyu shekara 2026. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 122 cikin jiran karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadithi Salafiya, wadda ke namba 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa, Allah ji kanshi da rahama, ba dan kuma ba sai dan da'awarsa da yake, wato da'awa ta salafiya. Allah kuma ya da nufin malam, Allah ji kanshi gafarta masa. Mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna cin suratul Hajji, wako da ce kan je mun kwana ne akan aya ta 52. Malam zai maimaita mana aya din sai mu tashi akan ta insha Allah ta'ala. Bismillah. Wa ma arsalna min qablika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Na'am, wannan aya mun karanta ta, mun fara fassara, lokaci ya ƙure mana. Abinda Allah ke faɗa, wa ma arsalna min qablika min rasulin, kafin kai ba wani manzo da muka aika, wala nabiyin ko kuma wani annabi da muka aika, illa idza tamanna, face sai yayi karatun abin da aka aika shi da shi, in ma littafin da aka bashi ko kuma cikin bayanansa da yake a matsayin shi na annabi. To dan yawan nan karatu, alqash shaytanu fi umniyatihi, shaydan sai ya jifa, ya jefa a cikin karatun wannan annabi din. Me zai jefa? To wannan mahazufun, sai dai a kaddara al-maf'ul bi huna mahazuf. Alqash shaytanu fi ibn, shaydan sai ya jefa a cikin karatun wannan annabi. To me zai jefa din? To shine ya zama mahazufi, za mu zo mu ji inda za da shi. Fa yansakhu Allahu maliki shaytan, sai Allah ya bata, ya baras ko ya shafe, domin annasku shine al-izala. Sai Allah ya kawar, ya shafe abin da shaidan ya jefa a cikin wannan karatu na annabi din. Wato abin da Allah zai shafe shine mene?
Abin da shaiɗan ya jefa a ciki. Summa yuhkimullahu ayati, sannan sannu a hankali takanas ta Kano sai Allah ya kyautata ya tabbatar da ayoyinsa da ya ba wannan annabi. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma mai hikima. Wannan shine fuska ta farko da malamai ke fassara wannan aya ɗin. Kusan dukkan fassara ɗaya ne, sai dai akwai ɓangaren kuma da suna ɗaukan wata fassara, malamai sun fassara shi ma. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko wani manzo ba kafin kai ko kuma annabi, illa idza tamanna, face sai yayi buri, sai ya zama wannan annabin tamanna, sai zama tamanna a nan ba ma'ana qira'a ba, domin na ce muku tamanna yana ɗaukar ma'anar qira'a, tamanna kuma yana ɗaukar mene? Buri, a ce kana burin samun kaza. Kun fahimta? To duk wani annabi da aka aika ko manzo sai ya zama yana da wani buri. To me zai zama burin wannan annabin kenan? Tambaya nake, me zai zama burin annabi? Musulunta wanda aka ake wajen su, ai bai da wani buri, bai da wani aiki da ya wuce haka, ko ba haka ba? Sai ya zama yana da burin al'umma ta shiryu ta kintsa ta anshi abin da zo da shi. Alƙash shaytanu fi umniyatihi, sai shaydan sai ya jifa a cikin wannan buri na wannan annabin. An fahimta? To a nan ma shi ma fa'ulun bi sai dai a kaddara shi ma a nan wajen. To nan ne ta taɓa da take a nan shine ishkalin da malamai suke kawo akan wannan. A malamai suke ce akwai iskali a wannan wajen, amma za mu dawo mu warware wannan aya ɗin ɗaya bayan ɗaya. An fahimta ko? To idan ya zama annabi na da burin shirye al'ummarsa, yana ta masu karatu, yana ta masu wa'azi kaza kaza, shi kuma shaiɗan yana nan yana jefa mene? Abin da yake jefa dan hana me kenan? Burin annabin ya cika, dan takura mene? Ya lalata wa mutane fahimta da sanayya game da wannan annabi din. Sai Allah fa yansakhullahu ma yulqi shaytan, sai Allah ya shafa abin da shaytan ke jefa waɗannan har sai an gane saƙon da wannan annabi ke tafa da shi. Thumma yuhkimullahu ayatihi, sannan Allah sai kyautata ayoyinsa. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne ko mai hikima. Wannan dukkan ma'anoni guda biyu malamai sun ba wannan aya ɗin. Kun fahimta? To amma wajen taqdir mafa'ulun bihi da ke wajen cewa alqash shaytanu fi umniyati, nan da ake baka sha bamban. Wasu ka ce alqash shaytanu fi umniyati shine shaytan zai jefa alwaswas, zai jefa shubahat. Shaytan zai zo cikin al'ummar da aka aiko annabin nan ya ringa sa masu waswasi, ya ringa sa masu shakka, ya kawo shubuhohi ya zuba. Kun gane abin da ke shi shubaha? Abin da shi ba gaskiya ba ne, amma ta yadda aka samu ka sai ga ya zama kamar gaskiya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Shi ba gaskiya ba ne, amma a yadda aka cusa maka sai a ce mene? Sai ka ɗauka gaskiya ne. Kun fahimci abin? To shedan in ya zo ya tadda wannan annabi yana ta ƙoƙarin musuluntar da mutane, yana ta masu karatu, abu na farko wanda zai shine sai ringa jefa shubha. Shine ka kalla yadda suke yake jefa shubha, sai a ce ai ma annabin mali hadha rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Idan annabin gaskiya ne, ya aka yake zuwa kasuwanci, yake zuwa noma, yana neman abinci? Laula unzila alaihi malakun aw yakun lahu ma'ahu nazira. Me yasa ba za a sauka mai da mala'ika ba? Me yasa ba zai zama yana da kanzu mina sama taska ba? Wannan maganin shaidan zai lissafa su kawai saboda ya kange mutane daga mene? Daga fahimta. Da za a ji yaƙin Badar, haka shaidan yi wa kafirai, ya zo ya ringa ziga cewa ai shi tsohon najadi ne. Shi za ka ji Bahaushe na ce in aka samu dattijo abun banza ta ce kai dai tsohon najadi ne. Shaidan ne ya fara zuwa da wannan kalma, sai zo sai ce wa Qurayshawa su suna da ƙwarewa a yaƙi, wa inni jarul lakum, zan tsaya maku, muna da so. Ya ringa zuga su saboda dai aje yana so wai in zai sa a ga an kashe annabi, amma fa ya san annabi ya fi ƙarfin kisa. Ina fatan fahimci wannan abu. Haka suka ce manzon Allah mene? Sha'irun majnunun. Suka ce manzon Allah mawaƙi ne mahaukaci.
Dan Allah, yau zaka tsaya sauraron maganar mawaƙi kuma yana baka labarin Allah? Yau zaka tsaya sauraron mahaukaci? Duk wannan kalmomi ne na mene? Na ƙoƙarin kange mutane daga fahimtar saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Haka shaidan ya jefa a bakin mutanen Annabi Nuhu cewa yana son girman kai ne. Ina fatan fahimta. Wal qad arsalna Nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Ko sai suka ce mene? Suka ce yuridu an yatafaddala alaina walau sha Allahu la anzala mala'ikatan minas samai ma samina bi hadha fi abina al-awwalina in huwa illa rajulun bihi jinna, ko kuma in huwa illa rajulun iftara ala allahi kadiba. Haka suka ce Annabi Nuhu girman kai, girma yake so, mulki yake so, dukiya yake so. Annabi Shu'aib suka ce duk azin da yake so yake ya koma di kwashe kwastomi zama nashi. Duk kalmomi ne da shi ɗan ke sawa mene a bakin mutane, suna yaɗa, suna yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Kalmomi masu zaƙi, masu attraction, masu jan hankali, saboda a kau da mutane daga fahimtar Allah. To wannan shine ma yulqi shaidanu, abin da shaidan ke jefawa a zukatan waɗanda al'umma waɗannan annabawa, saboda mene? Ya kau da su daga fahimtar wannan, ko kuma ya hana burin wannan annabi ya cika. To ba wani annabi da bai samu haka ba. Hakan nan mabiya annaba masu karantawa, ba wani annabi ko wani malami na sunna, malami na addini da zai tashi ya karantar face sai an bi shi da irin waɗannan kalmomi. Idan aka yi maka wata ƙarya, aka yarba maka, wallahi tallahi sai ka zauna kai tagumi ka rasa wai ya aka ƙero wannan abun ma. Kun mace wani abu? Ya aka ƙirƙiro wannan abun? Ina ta lokacin farkon da'awa Izala, cewa aka wai karatu da mata ke zuwa. Kun san kafin Izala ba kwa karatu. Dole ta kai sabbi ta sauka, sabbi izifi ɗaya, ta ce to tsaya nan, in kika ilimi ba ki bai miji ba. Eh, haka ake a da. Izifi ɗaya shikenan, sai ki koma ki ta koyon da ake surfe da niƙa a dutse. Gudu ba ku san wasu ba san ma abin nan ba. Eh, iyaka ki kenan, sai tallarake a leda a sha maki tiri kina yawo unguwa unguwa. A to, eh to, ai duk garin haka ake. Ko a koya maki a kin ga tallan mashe. Gagar ta suna ta dariya, sun san sun ɗanɗana kuɗin su. Eh, sun ɗanɗana kuɗin su. Alherin Allah kawai Izala. Allah kuwa. To ita ce ta zo ta buɗe muku makaranta, kuma kun san da budurwa ma bata ko mahaifi ba ta sawa, sai dai a ɗan sa mene an ci gaya, ɗan sa ɗan majanyi a tsuke nan wajen. An yi abubuwa fada. Amma fa duk da haka a wancan lokacin an fi zama lafiya. Ba daidai ba ne fa ko? To amma gaskiya lokacin babu means of abubuwa na ɓata tarbiyya a lokacin. Ba tarbiyya ba ta ɓaci ba. Allah shi kyauta. To a saurara, me ya faru? Cewa aka yi wai da aka buɗe makarantar Islamiyya mata su zo, sai aka ce wai iskanci ake da mata. Wallahi musamman a lokacin makarantun Islamiyya sun fi zuwa, an fi yinsu da daddare ko da safe. Sai aka ce iskanci ake da mata. Da haka da an gama ta a unguwa mata ta shiga ƙwarzaba kenan, ai kaza da kaza, ai kaza da kaza. Ba wahalar da mata ba sha ba a lokacin. Hijabi ko in kika sa ba ma irin wannan naku mai kyau ba, mai jela guda biyu haka a ƙasa. Ina fatan fahimta. Eh, mara hannu ba hannu. Ina fatan fahimta. A sun sha wahala. In aka zo a ja maki hijabin, ana maki waƙa, e Izala mugun bawa, jakin banzala a nan ne, ba dan ba dan ba dan ba da nasa an masa duka, amma dai ku yi masa gwalo. Sai ga wai ana ta fito da harshe ana taɓa yan Izala gwalo. Ita kanta wannan waƙa Zariyar nan aka yi ta. You see? Allah sa kuna fahimtar karatun.
Me nake so yadda shaidan ke yake struggling wajen lalata saƙon annabawa da saƙon dukkan wani malami da ya zo da gaskiya. Da su Malam Albani, ba mu ce ba da awar salafiya ba, amma ba ta shahara ba sai a bakin Malam Awwal Adan Albani namu na Zaria. A bakin shi wannan da'awa ta salafiya da sunan salaf da sunan salafiya ya shahara, ya yaɗu, kowa da kowa ya ji ya sani. To extension ne na Izala, amma har da ƴan ƙoma ya izalin suwa sun ga jifan mu. Har wani malami yana nan da rai bai mutu ba, wai har littafi ya rubuta salafiya wacce, wani littafi ya rubuta wai sunan littafin salafiya wacce. Wai a lokacin taro aka je, Allah ji kan malamin Malam Ahmad Kauru, an je taro ne sai yake tambaya wai shi bai ina ji ana wani salaf salaf, menene salafiyar nan kuwa? Malam Kauru ce amma kai ko ya kamata ka kwance malam malintaka, gashi nan a cikin risala wattiba'u salafus salih, ka ce baka san me salafiya ba ma. Shine wai sai je oh salafu ne, wai shine daga nan hayajiyar rubuta littafi salafiya wace, ba paragraph ba comma ba full stop aka yi littafin. Haka muka sha fama. To a dunkule in kun lura, in ba arziki ba, Allah azurta ka da an san gaskiya, Allah azurta ka da hankali, kamar da aka tuka kullum muke nuna muku amfanin hankali, domin ai suna nuna mana amfani tare da hankali. Wallahi irin wannan shiboyi da shedan ke yadawa yana da wahala ka ƙetare. Ina fatan fahimta. Sai a ce eh wannan katin akwai rena iyaye, ba wanda so rena iyayensa, ba abin da ba faɗa mana ba. An ce mun ba iyayenmu nonon sun sha, haka aka faɗa. An yi wannan a garin kwajiya, wai ƴan izala suna ba iyayensu nono su sha. Ban sani ko kuma kun babbayar ba. Eh, ba wadda ta bayar. To ga ku kuna izala plus kuma. Ina fatan fahimta. Ni daga cikin abin da aka zo aka gaya mun saboda a hana ni fahimtar da'awar sunna, aka ce wai sai in za ka shiga sai ka raba ƙur'ani gida biyu, an ɗaure ma a ƙafa, ka tattaka ka tattaka. Ni fa a kunne ina kallon masu faɗa mai ido na fa, ka tattaka ka tattaka ka je ka shiga fitsari bayi, wai da ƙur'anin ka yi fitsari, in ka fito sai a baka jini ka sha, to shine ka zama ɗan izala. Ni kuma ina izala, ban ga alama ko wani. Na ce a ba a haka. Sai wani ce wani malami, yaro ana jan ka ne a hankali za a kai ka wajen. Ina fatan fahimta, domin mun shiga izala tun da ƙuruciya, alhamdulillah. To wannan dina ga cikin kalmomi da ake jefawa da mene? Alƙash shaytanu fi umniyati, shaytan sai jefa waɗannan maganganu na shubaha, na maganganu na kaza da kaza da kaza kaza. Yanzu misali na shubaha da ce muku shine an ce maka izala akwai rena iyaye, akwai cin mutuncin iyaye. To ka shiga izala ka gane gaskiya, amma babanka ya ce ya kawo maka atogala ya ce sai ka ɗora, dan Allah zaka ɗaura? To kaga sai ka ɗauka eh ko gashi nan a gidanmu ana ta fama da wani ɗaura laya yaƙi, ka kamar sai kaman gaske ne ko kaman akwai saɓan iyayen. Kuma an ce mana ba kyau durƙusa a gaida iyaye, in mun zo sai mu tsaya gaishe mu gaishe su. Sai wani ce eh ko ka gani ko yaƙi durƙusa gaida uban shi, wato baban shi bai sai durƙusa mai ba. Kai Allah ya tsare. To wannan shine fassarar wannan aya, taqdir mafa'ulun bihi ke nan wannan cewa alqashaydanu fi umniyatihi, a nan shaydan zai jefa waswasi da shakka da shuba a cikin burin wannan annabi din. Fa yamsakhu Allahu ma yulqi shaytanu, sannan a hankali sannan a hankali sai Allah ya tafiyar da abin da shaydan ya jefa na shubha. Ku lura yanzu ko shi wanda ya wacin waƙa yana da ran shi bai mutu ba, dan izala mugun bawa jaki, in an ce zo shi ma ya san shirme zai yi, yara za su ta mai dariya ne ma. Ya an nasakha Allahu ma alqahu, Allah ya tafiyar da abin da ya jefa. Cewa an izala suna iskanci a mata aure, ya ce to kuma kuna yi ai, kuma iskancin kuke kenan, zuwa sun buɗe makanta mata aure. Shine sannan hankali duk sai Allah ya tafiyar. Sanda muke da awar salafiya da Malam Albani ɗin nan, haka ake ta munana mana fahimta.
To yanzu ina magana take? Kowa ma dan salafiya ne, da wanda ya koyi salafiyancin da wanda bai koya ba, shi ma as-salafi. Zai mutum rubuta sunan shi Abubakar Ɗanladi as-salafi, ko da ya koya ko da bai koya ba. Wannan shine fassara ta farko. Kun fahimta? Wanda wannan fassara kamar da mu zo mu ji ita ce ni na fahimta, kuma shine kuma abin da Sheikh Muhammad ibn Ahmad al-Amin Mukhtar Shanqiti rinjayar da wasu malamai game da fassarar wannan aya din. Wasu kuma suna ganin, wanda shi da littafan tafsiri suka cika littafinsu da shi, cewa alƙashaidanu fi umniyatihi, kenan umniyatu a nan bi ma'ana qira'a. Duk sanda annabi ko manzo ya tsaya yana karatu, sai shi ya zo sai ya jefa nashi. To annan mafa'ulun bihi din shine alqashaidanu alkalama ashirka wal kufra fi umniyati ay fi qira'ati. Sai shaidan sai ya zo in ya tadda wannan annabi na karatu, in ma ka littafin aka sauka masa, misali annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar ka ce yana karatun Qur'ani, yana karatun sautin najmi, yana kawo najmi idza hawa, har inda zai ce wa afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithatal ukhra. Ina fatan fahimta. Wai a daidai nan sai shaidan sai ya zo sai jefa kalma a bakin wai annabi, wai tilkal garani qal'ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Ma'anar wannan tilkal garani qal'ula, wa wa'annan manyan gumaka din, algaran jam'i na garnik shine tsuntsu wanda yake tashi. To a tunanin kafarai shine wai gumakan nan suna ɗaukan sako, suna kawo tsuntsaye, suna kaiwa Allah Maɗaukakin sarki. Sai aka ɗauka ma ana ba gumakan sunan wannan tsuntsaye ɗin. To tilkal garani kal'ula, wai wa'annan gumaka manya manya ɗin nan, wa inna shafa'atahuna la turtaja, lalle ana fatan su ceci mutane a wajen Allah, ma'ana abota masu, su kuma su kai bako wajen Allah. Ai wannan shine asalin kafirci da manzon Allah zo yana faɗa da shi. Wai in a kissar da ake cewa wai to sai shi dan sai jefa wannan kalma a bakin manzon Allah a daidai lokacin kuma annabi na karatun wannan sura din ne a filin Ka'aba, yana cin karatu yana sallah. Afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra tilka al garaniq al ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Wai shaɗan sai saƙala manzon Allah wannan magana. Kafirai suna gefe wajen, sai suka ji wai annabi ya faɗi wannan, wai sai abin ya masu daɗi, ya ce yawwa, to ka gani yau ya haifi gumakanmu. Ina fatan fahimta. Wai annabi ya yabi gumaka yau, don haka yau annabi ya ɗan sassauto kenan. Waddu law tudhinu fa yudhinuna. Wai to an kun lura a ƙarshen sura ɗin akwai sujuda ko? Ina fatan fahimta. Inda Allah ke cewa mene? Wa antum samin fasjudu lillahi wa abudu, akwai sujuda a wajen. To da aka zo ƙarshen sura ɗin sai annabi wai sai ya faɗi shi sujuda, ya sa goshin shi a ƙasa. Duk kafiran da ke wajen, su Abu Jahal, su Umayya, su waye, manyan kafiran gaba ɗaya, su ma duk sai suka faɗi suke sujuda. Kun fahimta? Saboda mene? Wai ai da yake annabi ya yabi gumakansu, to yau an yi mai solidarity, yau shi ma an mai kara. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan shine sa wasu kai abin nan. Wannan magana gaskiyar magana kuskure ce, kuskure ta fuska guda biyu kuma fuska guda uku. Kuskure na farko, akwai hadisan da suka ruwaito wannan kissa din, kissa cewa wai annabi na cikin karatu shedan ya jefa wayannan kalmomi a karatun manzon Allah, manzon Allah kuma wai ya faɗa. Ɗaya kenan. Ko suka ce ko bai faɗa ba, amma yana cikin karatun wai sai shaiɗan ya kwafi muryar manzon Allah sai ya faɗa, sai kafare suka ji. Ina fatan fahimci wannan abun. To shine da aka yi sujuda, suka sujuda shi, sai malaka ce akwai kuskure guda biyu a fuskar a kowane kisa din. Na farko, ai sai hadisi ya tabbata sannan ake magana hukuncin da yake da shi ko? Eh, idan bai tabbata ba fa ba za a hukunci da shi ba. Hadisi sai wanda ya tabbata da isnadi tiryan tiryan daga manzon Allah, qala haddathana fulanu an fulanu an fulanu, babu shizuzi, babu irsali, ba inqita'i, sannan sai a ce eh hadisin ya tabbata, sannan a kalli ma'anan ma da ke ɗauke da ita.
To malaman hadisi kusan duka suka ce wannan hadisi da aka ruwaito wannan kisa kwata-kwata bai inganta ba. Dukkan ruwayoyin mursalai ne. Ɗaya kenan, a mursalai ne. Mursali shine sahabi wanda ba sahabi, kamar tabi'i ya ce maki annabi ya ce kaza. Kamar ke yanzu ba kirayi da Sardauna ba, sai ki ce mana ai wata ran Sardauna da zo zai buɗe a biyu ya sako da wata sanda yana ɗingisawa. Wa za a shi wannan labarin naki? Sai ce to ai lokacin da Sardauna ma ya rasu ke ba a mahaife ki ba. Ina fatan fahimta. Shine irsali, wanda bai ga manzan Allah bai ba da labari game da manzan Allah. To irin wannan shine fara hadisin nan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a cikin salsalar hadisin akwai Alkalbi, wanda Alkalbi malamai sun yi tufaƙin cewa wannan matrukul hadis, ko da ya kawo isnadi ba irsali har zuwa ga manzan Allah, in dai akwai shi a hadisi, to hadisin ya tashi aiki. Kun fahimci wannan abun? Da haka ta fuskar isnadi wannan kissa bata tabbata ba, a ɓangaren isnadi ma kenan. To kaga bata mata so kenan. Abinda al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari cewa akwai wata hanya wadda take in an haɗa hanyoyin, ina fatan fahimta, za su kai darajar da za a iya amsar hadisin. Amma kuma da kansa ya ce kuma amma fa duk hanyoyin munqata'at ne, sai ko mursalai. Malam ka sai ce to wannan hadisi hanyar ba bata inganta ba. Shi sa Malam Nasiruddin Albani sai ya ɗauki matsalar, Malam Nasiruddin Albani ba Albani na Manzariya ba, sai mata littafi guda ɗaya kusan da guda. Wannan matsalar kisa da muke barwa ya sa mata suna Nasbul Majanik, Nasbul Majanik fi Nasfi Qissatil Garanik, wato dasa igwa wajen barar da wannan kissa da aka kawo ta cewa wa annabi ya ɗauki wannan kalmomin ya yi amfani da su a wajen karatunsa. Littafi ne guda Albani ya rusa, ya rugurga cewa wannan hadisin dai kissa ma bata inganta ba. Ibn Hajar ma dai maganar kuskure ce ita ma. Da haka a fuskar isnadi wannan hadisin ma bai inganta ba, cewa wai annabi an karanta mai. To dan Allah, a inda hankali shi ma za a ƙarshe wannan magana. Na farko dai annabi abin da ya zo da shi shine faɗa da kafirci. Yanzu ko ordinary cikin mai zo yana yaban kafirai ku gumaka ka, ai an san ya taɓar gaza. Ka zo ka ce ai gumakan nan lalle manyan manyan mutane ne, lalle ana neman alfarmas da cetonsu. Wallahi ko ga magarin ba zai wannan magana din ba, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan ta wannan fuska kenan. Sannan sauran malamai suka ƙara cewa ta fuska na biyu da ke nuna cewa kissa bata inganta ba shine na farko, Qur'ani Allah yana mana cewa manzon Allah sallallahu sallama abin tsarewa ne, wallahu ya asimuka minan nas, Allah ne mai baka kariya daga mutane. Sannan manzon Allah sallallahu Allah ya nuna mana Qur'ani kuma inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ce mun ka saukar da Qur'ani ko mu za mu ba Qur'ani din kariya. To idan har ya zama Allah zai bar shedan ya samu dama ya zo ya saƙala wa'annan kafiri a cikin Qur'ani, an tsare Qur'ani din kenan? Bai zama tsararre ba kenan. To da wa'annan makalganu malamai suka ce lalle ilalin wannan kisa bata inganta ba sanadan, sannan kuma matanan, sannan ma'anarta ma duk bata tabbata ba, bai dace a danganta manzon Allah wannan magana din ba. Ina fata kun fahimci abun. Da haka wannan kissa bata tabbata ba. Kun fahimci wannan? Waɗanda ma suka ce ba aƙalla ma a ce ma in ta tabbata, sai dai in ya zama shaidan ɗin can cikin gari ya je yana yaɗa wannan magana ɗin, ya ɗauko surar ya je can ya ɗaɗa. To ita ma wannan magana akwai iskali. Allah ba zai taɓa dawo ne wannan abun ba. Ai ga kafaran duniya nan muna tare da su, suna so su nuna akwai ƙarya ko kuskure a Ƙur'ani, me yasa ba su yi ba? Ai sun kasa. Kuma a cikin surar, a cikin wannan aya ɗin, a wannan so da ake karatu, akwai abin da ya nuna maka wannan kisa ba tabbata ba, kamar da Malam Shakki ya faɗa. Kun fahimta? Domin a cikin magana aka faɗa maka in akwai ƙarya a ciki, carefully in ka kalla da kyau za ga da kuskurenta, za ga gane ƙaryarta. Ya ce in da gane ƙaryar wannan magana a cikin suran ma shine ku kun ce wannan aya da aka saƙa a cikin Ƙur'ani, aka saƙa aka ce Ƙur'ani ce, Afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, sai ce mene? Tilkal garani ula. Kafo ne ɗauka fa, ba fa Qur'ani ba ne wannan fa. Kun fahimta ko? Tilkal garani ula wa inna shafa'atu la turtaja. Aka ce wai sai kafirai suka yi mene? Suka ji daɗi ko? Suka yi tafi, suka ce eh, Muhammadu ya yabe mu yau, ya yabi gumakanmu, shike na yau an zama ɗaya. Wai da aka je ƙarshen surar, saboda sime kara kuma sai ya faɗi, sai ya sujuda, su ma suka sujuda. Malam Amin Shankide ke cewa ku kalli surar da ke ku gani. Bayan wannan ayar da aka faɗa, ka kaddara shi ɗan ya sa wannan magana ɗin, su mahaukata ne? A gama yaban gumakansu, a ƙarshe ai kace-kace da gumakan kuma at the same time kuma su sujuda. Kawai mutum sai ce babanka wallahi mutumin kirki ne, sai dai yana shan giya, ɗan iska ne kuma. Ina fatan fahimta. To wane za ka aiki da shi, wancan mutumin kirkin ko wannan kalmomin na ƙarshe? Ba ku ba ni amsa ba. Ai ba za ma ka taba ba ma san da za ka mai gwambulo ba, ka ma san da ba za ma ka ya taba cewa mene ba, ya ce babanka mutumin kirki ne. Kun fahimta? To kalli surar, afara'aytumul Lata Uzza wa manata salata al-ukhra, sai Allah ya ce mene? Tilka wa manata salis alakum dhakaru wa lahu al-untha. Sai Allah ya ce mi tilka idan qismatun diza in hiya illa asma'un sammaytumuha. To kaga an juya ba cewa waɗannan gumaka da Lata da Manata da su uku ɗin nan, in hiya illa asma'un sammaytumuha, kawai sunaye ne kuka raɗa kawai da kanku, antum wa aba'ukum, ko da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja aka abauta musu ba ko a riƙe su. Ma anzala biha min sultan in yattabi'una illa dhanna, ko wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, zato bai gwadatar da komai da mana gaskiya. Wannan zana gumi na fari anhu amman tawalla an zikina wa lam yurid illa alhayata ad-dunya. To ku lura, a ƙarshen sura sun ce nan an yaba, don haka suke goyi ji daɗi. To ƙarshen ko me aka yi? An yi rugurgu da ita, aka kawo annabawa ƙarshe wanda suka bautawa mutane, suka bautawa gumakansu. Allah ce cewa wuta za su tafi su ma masu bautar dona wanda ba Allah ba. To kaga a cikin a aya kenan, a surar akwai abin da ke ta wannan cewa wai an saki wannan har sun yi ba wannan su wannan abu da aka ce annabi yayi wai a cikin sura din. Allah sa kun fahimta. Shine daga farko an gama cewa an gama kiran Lata da Uzza din, Allah ya ce wa'annan dukkan su aikin banza ne, babu aya babu hadisi akai, ba su cancanci abota masu ba, wanda ya ba mota masa halakakke ne, zato kawai yake bi, duka kuma za a taru a tara su a gidan wuta jahannama, kuma sai su faɗi su sujuda. Kun fahimta? Ya sai su sujuda kuma saboda faɗa ka a in sun yaka sun tabbata mahaukata kuwa. Ina fatan fahimta. Kamar misalin da na baka, wanda ya zo ce babanka mutumin kirki ne wallahi, kai bawan Allah salihi, sai dai ɗan iska yana zuwa gidan club yana kaza da kaza, sai ka ce eh ga wata 10,000 kuwa saboda kai bi babana. Ai ba zai yi wannan magana. Idan kuma kai haka bai sunanka, amma baka da hankali, mahaukaci kenan kawai. Allah sa kun fahimci wannan abun ko? Da haka wannan kisa ta ko ina bata tabbata ba. Abu ɗaya ne ya tabbata, abu ɗaya ya tabbata cikin hadisai tabbatattu, shine babu shakka a ƙarshen wannan sura ɗin kafirai sun yi sujuda ɗin. Amma me dalilin sujudar su? Ba wai dan an yabi gumakansu ba. Kaga da aka cakuɗa ƙarya da gaskiya. Maganar sujuda kam suna nan, annabi ya zo na kanta wannan sura ɗin. Ina fatan fahimta. A ƙarshen sura akwai wasu kalmomi da Allah jera masu nauyi: wal mu'tafikat ahwa fagasha ma gasha fa bi ayi ala rabbika tatamara hadha nadhirun min an-nuzur ula asbatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afa min hadha al-hadithi ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samiduna fasjudu lillahi wa'buduhu. To kai daga jin wannan usulubi malam yana da nauyi. Annabi na kan faɗin wannan aya sai faɗi sujuda. To Larabawa ne, yadda kake jin zaƙin ƙwarai su ma yana dukkan su fa kawai, su ma suka ba sani sun kawai sun tashi ne sun ga sun sujuda kawai. Sai wani tsoho Mugira, Wali dan Mugira, sai shi dai ba zai iya ba, sai ɗebo ƙasa sai ɗan dosa goshin nashi.
Ina fatan fahimta. To wannan kisa ta tabbata, labarin ta ne kai yan muhajirai da ke Habasha, sannan suka dawo gari cewa ai duk mutanen Makka masu musulunta. Da haka a fahimci wannan abin. Da haka kun ga a tafsirin Alƙur'ani mai girma, jama'a, gaskiya ana buƙatar tantancewa. Shi yasa ɗaliban ilimi masu karatu suke buƙatar mu'amala da hadisi da littafan tafsiri na malamai masu bi, suna bambance tsakuwa da tsaba a cikin karatu. Kamar shi Malam Amin Shankidi a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani, daga cikin masu bin daddakin wannan irin wannan karatu din, su tantance abu ne tabbata su ga mutane. Haka al-Imam Ibn Kathir a littafinsa yana wannan ƙoƙarin. Haka Shaukani a cikin littafinsa Fathul Qadir yana iya wannan ƙoƙarin sosai. Amma da yawa zaka samu littafin tafsiri sun cika wannan magana din an taɓa haka, wanda in ka je ka bita za ka ce akwai matsala a cikin aqidar musulmi. Allah shi kyauta. Ayoyin da mu karanta za su nuna muku abin da muka goyi ba shine daidai insha Allah ta'ala. Sai dai kafin nan mu ci, mun faɗa a makon da ya gabata cewa wannan aya tana kuma bambance mana wata mas'ala da zaka ji malaman tafsiri suna faɗa cewa bambanci tsakanin annabi da manzo ko. To Abu Ammar ya ce ya sa kyauta, waye cikin ku zai bambance tsakanin annabi da manzo? Ya ce a tambaya wadda ta ci ta bambance daidai akwai kyauta, shi zai bar ba ni ba. Ta ga wata malama tan shekha. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. To kun ji abin da malama ta ce, manzo shi ne wanda aka ba littafi, annabi shi ne wanda ya ɗauki littafi ya ci gaba da fahimtar da mutane. To na'am, kun ji abin da malama ta faɗa ɗaya. Sai wa kuma? A haba, kuna nan aka yi karatun, a ce mutum ɗaya ka fahimci karatun nan. Eh, a in ta yi daidai take ce eh ta yi daidai kawai shikenan. To kun ji ta ce ta yi daidai. To malam wa maka ji fa. Eh, kuɗi za ka bar ko littafi? Na san ke zai bata wuce littafi, amma za ka haɗa mata da 'yan kuɗaɗe da ya fi. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Shi da dai magana faɗa, manzo an aiko shi da littafi, shi kuma annabi an aiko shi ba ta da littafi ba. Duka an aike su ko? To wannan akwai wata fassara da malamai ke saɓanin wannan, kuma littafan tafsiri suna ɗauke da wannan maganar da yawa. Wacce ce wannan fassara wanda muka ce kuskure ce? A dama annabi yawwa, wasu na cewa manzo shine mene? Wanda aka aiko ya karantar da mutane. Annabi kuma fa wanda aka yi mai wahayi ya bauta shi kadai ko? Ce wannan ai fassara, wannan ayar ta ce ba haka take ba, wannan fassara ce wanda ba daidai ba. To akwai ɗaya fassarar ma da muka ita ma kun manta ta, cewa manzo shine mene? Wanda aka aika shi zuwa wato ba ai ban gano ba. Wanda suka sha bamban. Na'am. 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 Wannan fasarar shine cewa manzo shine wanda aka aika zuwa ga mutanen da hannun riga suke, kamar Fir'auna da Samudawa da Adawa, ba akan addini suke ba, suna shirka suna kafirci ko? Wannan kace masu ga Allah ya ce ku faɗa da su. To annabi kuma suka ce shine mene? Wanda an aiko shi ne zuwa ga mutanen da suna da imani, musamman da littafin wani abu nabi dai gabace da wasu annabawa. To amma mene kuma sun lalace, shi kuma zai gyara su. Muka ce to wannan duka sunan fassara guda biyu wannan su nagarta game da shi manzo kenan. Yawwa, to wannan mace ma za a bata ɗaya ko? To malama ga naki littafin. A littafi mai kyau kuwa, har mun yi da darasi ko akan wannan abun.
Alwasa'il mufida li hayati sa'ida, Malam Sa'idi kenan ko? To ita ma waccan akai mata na ga guda uku kawo.
Sai ai su biyu
Auto akwai wata nan Malama Amina. To masha Allah, ni kuma mai mika sai a ban tukuncin ko naira dubu dubu ne. To amin amin. Littafi ne mai kima fa gaskiya, Alhayatu Sa'ida, yadda ake samun a ba a ga can an bata har da ajiya. A to masha Allah, to Allah shi albarka. To kenan dai kaga wani abin da ke na cewa sanda ake karatun ki ringa kiyayewa, ko ba haka ba? Za ta iya zuwa mene ke ma ke ci wataƙila wata abubuwa mara ce 50,000 ma zai bayar, ko wani ya jo daga can ya ce ya sa kaza ƙarfi. Mu ce ga wata aya mai rikici, wace ya ta warware mana shi? Domin kun ga wannan aya yau da ake ta, na san wasu sun fahimta, wasu kuma ɗan kaɗan kaɗan za su fahimta. Akwai iskali a cikinta. Idan mun ce za mu tsaya sai mu warware ta gaba ɗaya, sai mun karatun wajen sati ɗaya ba a gama warware matsalar ba. Ina fatan fahimci wani abu. Amma dai cikin bayanan da muka yi, in Allah da akwai wadatarwa cewa ayar akwai bayanin gaskiya a cikinta. Shine umniya, shine muka ce mai ma'ana shi burin annabawa ko wanda ka ce kuma umniya shine karatu ake nufi ko abinda shaidan ke jefawa ɗayan biyu ne, imma waswasi da shirda da shubha ko waswasi da shubha da shaka ko shine muka ce wannan takadiri shi fi dacewa a kaddar shine abinda shaidan ke jefawa a cikin burin annabawa. Amma wanda ka ce umniya abinda shaidan ke jefawa shine a cikin karatun annabi, shine muka ce wannan kuskure ne, ba daidai bane. Allah samu dace. Abinda mu kanta ba zai taimaka wajen fahimtar hakikatin al'amarin. Allah samu dace. Malam, bismillah.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Na'am.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Na'am.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى يأتيهم الساعة حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Hatta ta'ti. Na'am, Allah ce liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim maradun. Liyaj'ala ma yulqi shaytanu, saboda ya sanya abin da shaytan yake jefawa. Mun ga amfani a mafa'ul bi, abin da shaytan ke jefawa shine muka ce waswasi din da shakka da munafunci ko na shirka da abin nan. Liyaj'ala ma yulqi shaytanu, saboda ya sanya abin da shaidan ke jefawa ɗin nan ya zama fitnatan lilladina fi qulubihim maradun, ya zama jarabawa, ya zama fitina ga waɗanda a cikin zuciyarsa akwai marad. Marad shine annifaqu wa shirku wal kufr wa tughyan. Waɗanda a cikin zuciyarsa asali dama akwai shakka, akwai munafunci a zuciyarsu, sai wannan abin da shaidan ke sawa na shibohi da shakka sai zama fitina a cikin zuciyarsu. Wal qasiyatu qulubum, haka nan masu busasshiyar zuciya duk sai ya zama fitina a gare su abin da shaidan yake jefawa. Shi wani shaida ya ce ai malaman nan dukiya suke so, ai malaman nan kuɗi suke so, malaman nan wannan malamin suna yake so. Ka san yanzu ba wai a jefa ka da wannan abun. To wannan sai zama fitina ga waɗanda ke da cuta ta munafunci ko shakka a zuciyarsu. Haka nan masu busasshen zuciya sun saba wa Allah, sun saba Allah, bushe ta zuciya ta bushe, to sai zama suna jin haushin ma masu wa'azi suna karatu. Wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id.
Lalle azzalimai su ne kafirai kenan, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin ja'in ja, suna cikin musu, ba'id wanda ke mai nisa. An fahimta ko? Wa inna zalimina lafi shiqaqin bai, lalle ka azzalimai suna cikin ja'in ja da raba kara da annabawa, kuma ja'in ja da ta yi nesa da su daga samun gaskiya. Allah sai ce wali ya'lamal ladina utul ilma. Yanzu waɗannan waɗanda ke da shakka a zuciya kenan, amma muminai fa game da wannan abin da shaidan zai jefa a cikin zukata, sai Allah ya ce wali ya'lamal ladina utul ilma, don waɗanda aka ba ilimi su ne muminai kenan, su san annahu alhaqqu min rabbihim, cewa abin nan da annabi ya zo da su fa gaskiya ne daga ubangijinsu. Kun fahimta? To kun ga wannan ke ƙara tabbatar mana ashe magana ba wai wancan karatu ne ba, shibohi ne da shedan ke sawa. A lokacin da shedan ya sa shibohin, sai ya zama masu shakka, masu cuta a zuciya da ƙasashen zuciya, sai su ƙara fitina, su ƙara halaka. Amma muminai kuma fa, waɗanda sun imani da Allah, wannan abun zai sa su ƙara gane gaskiyar ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Fa yu'minu bihi, sai su imani da Allah Maɗaukakin sarki da manzon. Fatukhbita lahu qulubuhum, zukatansu sai su kankan, su ƙasa, su tawalu, su samu khushu'i game da Allah Maɗaukakin sarki. Wa inna Allah Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqima. Lalle Allah Maɗaukakin sarki shine mai shiryar da mu'minai wa kan hanya wadda take miƙaƙƙiya. Mu'minai kullum haka lamarin mu yake, zaga cewa Allah na ɗora mu akan abin da ke na daidai, abin da yake na gaskiya kana bi. Amma kuma wanda yake kafiri fa ko mai shakka a zuciya, zaga cewa Allah bai datar da shi da wannan abin, sai ga abu na gaskiya sai kasa ganewa. Da haka imani na gaskiya na taimakawa mutane wajen sanin gaskiya da zaɓen gaskiya ɗin, a lokacin da kafirci da shakka da kuma munafunci a zuciya da ƙeƙashewar zuciya ke hana mutum gane gaskiya, sai zama abin da ba gaskiya ba ya fahimtar shi. Kullum yana karkata zuwa abin da ba gaskiya ba. Mumini kuma kullum ya karkata zuwa ga abin da yake shine gaskiya. Allah sha mu dace. Allah ce wallahi zalul ladina kafaru, su kafirai ba za su gushe ba, fi miryatin minhu, suna cikin shakka da kokwanto game da shi alqur'ani din, hatta ta'tihum sa'atu bagatatan, har sai tashin kiyama ya zo masu afke, aw ya'tihum azabu yawmin aqim, ko kuma wata azaba na wani wuni wanda yake bakarare, aqim, wanda wuni ne wanda yake babu dare babu rana a cikin sa. Misali wasu ka ce aqim shine ranar kiyama, da as-sa'atu da yawmin aqim a wannan fasara sai zama shine tashin kiyama ake nufi. Wasu suka ce as-sa'atu shine tashin kiyama din. Haka zauna suna ta shakka, ana ta yi su sun kiyarda, har sai mutum ya mutu ya je da Allah ranar kiyama. To wannan abu ya munana kenan. Ko kuma ya zama yawmul aqim shine ranar Badar, kamar da malamai sun fassara wannan abin, shine a bakka faran nan ba za su gushe ba suna shakka game da abin da ka zo shi na Alqur'ani, har sai dai ko mutuwa ta cin masu, ko kuma an haɗa a yaƙin Badar, a lokacin za a gane wai mai gaskiya. Haka kuma ya faru a yaƙin Badar, Allah ya tantance tsakanin gaskiya da ƙarya, kamar da Allah ya ce liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walau karihal kafiruna. Allah ya tabbatar da gaskiya, ya rusa gaskiya a wannan yaƙi da aka yi na Badar. Allah samu dace. Na'am.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
To Allah ce almulku yawma idh lillahi, mulki a wannan ranar na Allah ne gaba ɗaya. To kaga wannan aya tana ƙarfafa cewa mene? Hatta ta ce musa'atu aw yatum azabu yawmin aqim. Yawmin aqim dai ana magana ranar kiyama din ne har yanzu, domin sai Allah ya ce almulku yawma idh lillahi yahkum bainahum, mulki a wannan ranar na Allah ne gaba ɗaya. Almulku yawma idh lillahi, a ranar ba mai iya magana. A nan ka iya cewa eh, wani ma yana da iko, shine sarkin gari kaza, shine kaza kaza, amma a ranar gaba ɗaya kowa ya tarkata, in ka ce wani ma ba zai iya motsi ba.
Kala rawi ne wata ba'a ya ce wani aka zo filin alkiyama, in Allah yake tambaya ina sarakuna, ina fatan fahimta, aina mulukud duniya, ina sarakunan duniya, ina suwa shugabannin ƙasan duniya, wa zai magana? Wai shi kala ce zai tsaya kusa da sarkin Kano. Allah jikan kala garawi. Wai in aka zo in Allah ya tambaya, wai sai Allah wai sai ya taba sarkin Kano, wai daga hannu, ku ne manya manya a duniya. Wai in aka ga wai sai sarkin Kano ce kada ana wasa ne a nan wajen, sai buge mai hannu. Kun fahimta? Almulku yawma idhillahi. A ranar da malam ai ba magana malam kai annabi Allah ke cewa kalamu rusul yawma idhin mene? Allahumma salim salim. Ba Allah ya ce la takallamuna illa man adin lahu rahmanu ba wa qala. Ai a kiyama ba kai saka ce uffan ba, a nan ne kake da iko. Shi yasa ya rage naka ka baza capacity, ko ba ka ba? Ka hau mota da kake so, ka rada wanda kake so, kashe wanda kake so, kai komai, ci gaba. Amma fa akwai ranar da ba capacity, ba mulki. Za ka tashi zindir gaban Allah, ga haƙoƙin mutane hagu da dama sun kewaye ka. Allah kyauta. Almulku yawma idhillah, mulki a wannan ranar na Allah ne. Shi sa abubuwan da wasu gwamnatoci suke muna gani da wasu hukumomi da aka kafa don amfanin 'yan Najeriya, a mai da su karnukan farauta, wanda ke cikin fati ba za a mai komai komai. Abin da muke fahimta da wannan gwamnati kenan wanda muke ciki yanzu, idan har kai ɗan fatinsu ne, to shi kenan ba ruwansu da kai. Kai cuta, kai cuta, kai magana, kai komai, ka komai, ba za a cuna maka wata hukuma ta abin nan ba. Amma wanda ya ce ba zai fatin ba, wanda kuma dokar ƙasar ta ba shi dama ya fito ya adawa ya ce ba zai fatin ba, sai a ce aje a kamo shi, a kamo ne, a je a ta neman laifi na shekaru da yawa. Ka yi aiki a waje kaza, a nemo ka. Ka yi aiki, a je a ta bincike, ba a gano ba, su ake sai an gano aura, sai an gano abin nan. Duk wanda ke da alaka da kai ma sai ba aka kama, abu aka kama. Wannan ba daidai ba ne. Mulki ba abu ne tabbaci ba. Suna cewa laudamat lagarika ma wasalat ilaika, da kujerar mulki na dabbata wani ya zauna akan ta dindindin, kai da baka samu ba. Wannan mulki ma ne ke shekara 8 an gama kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Ku ne a demokuraɗiyyar nan kuka ce fa akwai 'yancin adawa, akwai 'yancin faɗin albarkacin baki. Ina fatan fahimta. Yanzu yanda Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa a Najeriyance, a constitution ce, a tsarin Najeriya, ya halasta ɗan shi ya zo ya takara da shi, shi ya tsaya a APC, shi kuma tsaya a APGA. A ƙa'ida ya haka. To balantana baka ba dan ba na baba da ya ce ba zai sake zaɓen ka kuma sai ya ga ka da kai, shi kenan sai zama hanya ta a kamo wani, a kamo wani, a tozarta. Amma to abin da muke cewa shine akwai ranar da ba mai mulkin fa. Za mu koma ranar da ba mulkin, abin da kai shi za ka girba. Idan ka yi zalunci sai an fidda shi gaba ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan abun. Ma wannan tafiyar da ake ba mai kyau ba ce. Wai me yasa duk wanda ya hau mulki sai kamar an yanke kanshi, an ajiye na mutane, a ɗauko na wani abu an sa mashi daban? Eh, ai ta nuna mai ga daidai ga daidai, yadda sai ya sauka, sannan kuma ya ta cewa wallahi tallahi ai suwa ne. Ba ruwanka, ba ruwan Allah da suwa ne, da hankalinka. Kai ba kace zaka iya, kace ku zaɓe mai har gari gari ka bi, ka fito da kuɗi ka ba dan a zaɓe ka. In baka daidai ba, baka da uzuri. Almulku yawma lillahi, mulki ranar kiyama ba mai shi sai Allah maɗaukaki. Don haka Allah zai ce limanil mulkul yawm, ku kanta so zumar, limanil mulkul yawm. Allah zai tambaya wa ke da mulki a yau? Kowa shiru zai yi. Wannan amsa shi kadai zai ba kanshi, lillahi alwahid alqahar. Allah shi kadai makaɗaici marinja, shi kadai ke da mulki yau. To kai ranar da aka ce annabawan Allah irin su Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Adam ba sa iya magana. Ha, kai ama kai asuwa. Wai ba wace dan wake a hotel ko? Kai asuwa. Ka tuna wannan ranar.
Duk wanda Allah ya ba mulki, wallahi ya ringa tunanin akwai radda mulkin zai kubuce masa, akwai ranar da daɗin mulkin zai gudun masa. Ku gaya masa wannan karatun. Amma kuma nauyace-nauyace da alhaki da ke kansa na nan yana kansa har filin alkiyama. Wallahi za a yi ranar da za a daina kaɗa ma jiniya. Jiniya ko? Wai wai a wuce ko? Wallahi za ku yi ranar da a cire ta. Sai dai ka wuce ga kanan sungula 'yan sanda ƙwara biyu a gabanka. Akwai ranar da in ka zo ba sai an tashi ba, kai ma sai dai ka nemi waje ka zauna. Akwai ranar in ka zo ba sai an kaɗa national anthem ba, anthem ba sai an kaɗa maka ba, kai ma waje ka samu ka zauna. Wallahi tallahi muna ga mu gaskiya ne, muna muku nasiha ne. Wallahi nasiha muke muku saboda akwai ranar ƙin dillanci. Duk wani malami da ke tare da ku da bai gaya muku gaskiya ba, na rantse da Allah za ku tsire juna na alƙiyama a gidan wutar jahannama. Domin duk malamin da ya ɗaure ki zalunci gindi, to da shi da azzalumin duka za a haɗa a jefa su a wuta. Kuma gaskiya shine a gama ku yi adalci, ku yi adalci a cikin hukuncinku. Shi sa Allah ce al-mulku yawma idhillahi, sai ce yahkumu bainahum, Allah zai hukunci. To a cikin abin da aka yi na a rayuwa ka tsira shine ka yi hukunci na adalci. Ko malaman da ke ba da fatawa an kai istighfari, ka je aikin haji, ka je umara, kai wane ne, wannan tsakaninka da Allah ne, amma tsakaninka da bayin Allah fa. Yanzu mu in an zalunce mu sai mu ce mun yafe saboda ba mu da hankali. Kawai sai a zo a rana ɗaya kawai shikenan sai mutum ya ce jama'a 'yan Najeriya ku yafe mini in na yi muku ba daidai ba. A'a, ba maganar mu yafe maka ba ne yanzu. Ko magana a yafe ne? A'a, maganar wahala da aka samu a cire. Ko ba haka ba? Tunda kana da iko, kana da ikon cewa mu yafe maka ne, amma ba ka da ikon kuma kyautata rayuwarmu, alhalin abin da a hannunka yake. Wannan fa kai faɗa zaka ce a dawo kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, shikenan ta zauna. Kawai sai mu yafe maka kuma mu ci gaba cin kwakwa, kai da 'ya'yanka da matanka kuna ƙara haɓaka, kuna zama masu kuɗi, kuna ƙara jin daɗi. Mu kuma da matanmu da 'ya'yanmu da muna fama da wahala, kuɗin makaranta ishe mutane yanzu. Nan birni fa muna jin daɗi ne fa, cikin muna kusan kowa na cin abinci sau uku a wuni watakila. Amma ka je ƙauyuka ka je ka gani, kuka wannan ko manja ma ba za a sa mata ba, kuɗin mun sa manjan ba. A ci tuwo da safe, a ci tuwo da rana, a ci tuwo da ka ci a gidan yari. Ina fatan fahimta. Ga mutanen mana suna ta tururuwa suna zuwa kudu, ana wulaƙanta su, amma har yau gwamnonin arewa sun ƙi su zauna su yi tunani ya za a yi da wannan lamari. Har yau sai a ce mu yankin mu shine yanki mafi ƙyale ta, yanki mafi talauci, mafi wahala, muna zo ana wulaƙanta mu. Wai har wani in ya mure tashi yana ce wai aboki must go a garin da ba garin shi ba shi ma. Ai Fatakwal ba ta inyamurai ba ce, mu mun san masu ita. Ijo ne da yake shi da waɗannan su ne ke da Fatakwal, amma yau an kai ga abimu ana sara, ana ƙona masallatai, kuma ba abin da aka yi a ƙasar. Mu kuma suna rayuwa cikin jin daɗin nishaɗi. Ga shagunansu duk inda ka je, manya-manyan shaguna, su ba ce inyamuri must go ba. Ina shugabannin arewa, gwamnonin arewa, muna tuhuma ku wallahi da rashin yin abin da ya kamata. Duk abin da ke faruwa, rashin ku tsaya ku abin da ya kamata ne. Idan kun yi arewa na akwai arzikin da ya ishe arewa har yi musu yawa. Allah ji kan Sardauna da rahama. Allah saka masa alkhairi. Ya yi shirin da 'yan arewa ba su da buƙatar sai sun je kudu. Sam bai buƙatar, ɗan arewa bai buƙatar sai je kudu. Shi sa kasuwar dabbobi da kayan miya sai ce ta tsaya nan Oturko in ka je Benue State, kar ta haura ta je Obolo, su biyo mu kasan mu su siya. Tunda yana tunanin dole sai a raba ƙasar nan. Nan kuma in ka je iyaka ta Kwara, kar ta haura ta je can wajen kasuwar dabbobi da aito da kaza kaza su wajen mu.
Sannan tunanin shi a jawo wannan ruwan, shi ya fita da ra'ayin a jawo ruwa daga ƙasashen Kalaba ko kuma daga ina ne, ruwan da za mu samu a jawo mana shi ta ƙasashen Chadi ko kuma ta Sudan, ya zo har Najeriya. Kuma a lokacin akwai kuɗin Najeriya za a yi wannan abun, ya zo har Kaduna. Haji shugabanni masu hangen nesa kenan. Kai in ka kalli Sardauna ko ABU ka tsaya ka kalla, ka san wannan ya cancanta ya zama shugaba wallahi. ABU kawai, wannan ta Samarin kawai, banda nan ta Teaching Hospital, banda ta Kaduna, banda ta ina ne, banda ta Jos, wan kawai kwara ɗaya ka tsaya kalla, ka san ya cancanta ya zama shugaba wannan abu. Ka duba duk ginin gaskiyar nan fa, duk ginin wannan gaskiya gaba ɗaya inda muka yi gine-ginen nan da can ɗin, duk waje ne ya ɗiba kawai saboda ma'aikata ta buga takardu da bayanai. Shi wannan kawai tunanin shi yanzu wajen ya haɓaka ya zama abu daban. Amma yanzu da yawa shugaban da muke fama da su shine tunaninsu ya za su cika jakarsu kawai, ya za su yi ko sun sauka su maintaining rayuwa mai tsada, a ci gaba da ci holewa. To ku saura ku ji, ya rage naku, ya rage naku. Na ce muku, mun faɗa kamar sati 2 ko 3 da suka wuce, mu da kanmu muna taimakawa irin wannan hali da ake ciki. In mun kuka da zaluncin da ake, to muna taimakawa. Yanzu wasu yi fisha ba za mu sake zaɓe ba tun da an yi kaza an yi kaza, ka ƙara ba dama a cigaba da zalunta ka ne. Duk wanda ta ce ba ta zaɓe ba, ta ba dama a cigaba da mene? A cigaba da zaluntar ta. Duk wanda ce ba zai zaɓe, ya ba dama a cigaba ne a cigaba da zaluntar shi. To wanda ya fi kowa zalunci, wanda shine zai ɗauko katin zaɓensa ya je ya dangwala, musamman mata, sai ku dangwala, sai ki haka da sai a baki ₦1,000 ko 2,000. Dan Allah, mai wannan kuɗin za su yi maki? Me za su yi maki? Wannan 2,000n a ranar sun sa ki cikin bala'in da ba dan zaluncin da kika taimaka aka yi ba da ba ki ga shi ba. Wataƙila a wannan rana akwai kuɗin magani da kike na 8,000, ki an baki 2,000, wanda ya kamata ki je asibiti ne kyauta a baki maganin. Amma dan baki taimaka an zaɓi shugaban nagari ba, sun kwashe kuɗin sun sa aljihu sun baki 2,000, amma kuma kin ga sai kin cika ₦6,000 a waɗanki magani kenan. Sai kin ciko a maɗanki magani, wanda da kin amfani da wannan ƙuri'ar a hanyar da ta dace, to da wancan da ya zalunce ki ba zalunce ki ba, da ba ki buƙata wannan 2,000n, asibitin lafiya lau za ki tafi. Na gaya muku nan several times, ina zuwa hajiya, ba so ɗaya ba na gaya muku saurara. Nan wajen mu dai mun tashi muna yara, lokacin da iyaye ke kai mu asibiti, sai dai a maka wanka da safe, a kama hannunka ku tafi asibiti. In ka je ka abu layin kati, a baka kati kyauta. A zo abu layin ganin likita, ka ga likita kyauta. In a gama a rubuta magani, ka je ka shi magani kyauta ka dawo. An yi haka jama'a a Najeriya, da yawan ku sun san da haka. To yanzu ba ina kuɗin suka je da ake wancan abun? Eh, kun tuna? Saurara, cikin kwasu ba su sani ba, wannan sauran da muke fama ita cizon mu har malaria ta zama mana al'ada, ta kashe na kashewa ta bar bari, ko ba haka ba? Amma an yi lokacin da dafa duk kusan sati za a bi ko ana bin kwata kwatami kwatami na unguwa ana feshi saboda a kashe ƙwari masu cutar da mu. To ina kuɗin da ake wani abin suke? Akwai duba gari da ke bi gida-gida su ga kin share gidanki ko baki share ba, kin bar kwata da ko baki bar da kwata da ba. Ina duba gari? Ina kuɗin da ake ba duba gari na suke? Na mi magana hajiya. Na'am? Eh.
Mafi yawanci malam sun riga sun zaɓi wanda suke so, mai a bari su talakawan su fidda wanda suke so ya shugabance su, ba a yi malam, shi yasa duka baki ɗaya mutum ya yi sani.
Ba haka ba ne hajiya. Ƙuri'a ki ce ake amfani da ita ake wannan abun. Shi ma gudun sai an kin ba da dama ne ake yi. Cewa wai ai sun zaɓa, wannan yana ga cikin mayulki shaidanu. Bari mu dawo da wannan karatun. Yana ga cikin abin da shaidan ke yaɗawa cewa wai ai sun gama zaɓe, ƙarya ne. Idan da haka ne da Muhammadu Buhari bai zo kan kujera ba. Ai ba sa son Buhari ɗin.
Amma da kuka dage ne aka yi zaɓe na farko kuka dangwala mai, aka ce ya faɗi, aka yi na biyu kuka dangwala mai, aka ce ya faɗi, uku, sai da ya zo dole aka tabbatar wata ran. Ina fatan fahimta. So kada ku karaya. Wannan maganar shi ba ƙarya ce cewa wai sun gama zaɓe. A ku yi abin da za ku yi kuma ku abin da ku da addu'a. Da haka kowace muna ba shawara, wadda ke da kati ta je ta ƙara kakkaɓewa ta aji. Kun fahimta? Wadda ba ta yi ba ta je ta bi layi a yi mata, ta tara abin da ta aji. Idan zaɓe zo wani ya ɗauki ₦2,000 ya baki, zai ki ce madalla, soki a jihunki, sai ki zaɓi wanda ya dace. Ina fatan fahimta. Idan ya ce sai kin nuna mai, sai kin nuna mai zai baki 2,000, sai ki je sai ki zaɓi wanda ya dace, sai ki nuna mai har kwalilanka. Ina fatan fahimta. A to na ruwana ai ba dole. Allah dai samu dace. Mun karanta al-mulku yawma yahkum bainahum falladhina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im ko waɗanda suka yi imani suka aiki na suna cikin aljanna mai ni'ima. Za mu kwana na siyan Allah kai mu mu tashi kan wannan aya. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Allah muna roƙonka Allah, waɗanda suke cewa a tasa addu'a, masu aikowa da masu zuwa, Allah ka biya kowa buƙatarsa, masu matsala Allah ka yi masa. Mu ma ɗin muna da buƙatu masu yawa, muna kuma da abin da muke neman tsari, Allah ka biya mana buƙatunmu, ka tsare mu da abin da ke neman tsari a gare sa ya Allah. Akwai mutanen da fitina ta shafe su, akwai wani abokinmu da ya rasu ya yi gobara kwanan nan a famfon gwaiba, abin ban tausayi ƙwarai da gaske wallahi. Yana yara ne sun tashi, mutane babansu mutumin kirki, haka nan suka tashi su ma mutanen kirgwado. Gidan da kanin ya mutu ya bar mata biyu da 'ya'ya, wan ya rungumi 'ya'yan da matan, sana'a kuma da ake kuma ta yi ƙasa ba ta ja. Wan shi ma yana nan, ya zo shi ma ya rasu, mata biyu, kaji mata huɗu kenan, ga 'ya'ya. Shi ƙaramin ƙanin ya ɗauki ragaman yana iyayensa, shi ma an zo shi ma gidan ya ƙone gaba ɗaya, ƙurmukus ya ƙone gaba ɗaya. Abubuwa dai sun canza, rayuwa dai ba daɗi malam. Da Allah mu sa su addu'a. Yara ne da mata wajen mutum 28, kuma yaro ne shi wanda ke riƙe abin. Allah ka yaye masu wannan damuwa, Allah ka fidda su cikin wannan damuwa, Allah ka canza masa halin kunci kuma halin yalwa ya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah mu ka biya mana bukatunmu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.